نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin ko Lahadi?
Lahadi.
Yau Lahadi, 7 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 17 ga watan shida, watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shine majalisi na bakwai a cikin wannan tafsiri, inda har yanzu muna karatu a cikin Suratul Fatiha. Na'am. Na'am. Bismillah.
نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. A darasin da ya gabata muna karatu a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mun ji menene abin da ibada take nufi da kuma abin da siyaƙin wannan aya yake nufi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da neman taimako banda wani wanda ba shi ba. Sannan mun yi magana akan matakan mutane dangane da abin da ya shafi neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, da waɗanda suke neman taimakon Allah kuma suna bautar Allah, da kuma waɗanda suke bautar Allah ba sa damuwa da neman taimakon Allah, da kuma waɗanda ba sa bautar Allah sai dai neman taimakon Allah, da wanda babu ma bautar kuma babu neman taimakon, duka ana samu a cikin mutane. Sannan mun ji cewa ita ibada tana ginuwa ne akan tushe guda biyu, wanda sai da wannan tushen guda biyu sannan take zama ibada. Shine tushe na ikhlasi da kuma mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama wannan ibadar an yi ta ne don Allah, sannan kuma an yi ta kamar yadda Allah ya ce a yi. Wayannan su ne sharuɗa guda biyu wanda su ne dole sai da su sannan ibada take zama ibada a shar'ance. In ta rasa ɗaya daga cikin waɗannan, sai dai ta zama riya, shirka kenan, ko kuma ta zama bid'a. Idan ba a yi ta don Allah ba ta zama shirka, idan ba a yi ta kamar yadda manzon Allah ya koyar ba ta zama bid'a.
ko kuma ibadar dukkan ta ta zama haka. Shi yasa a wannan babin na ibada da cika waɗannan sharuɗan guda biyu, shi ma mutane kashi huɗu ne. Akwai mutane waɗanda suke masu ikhlasi da mutaba'a a ayyukansu na ibada. Duk ibadar da zai yi, zai yi iya ƙoƙarin shi ya ga yayi ta dan Allah, sannan zai yi iyakar iyawar shi ya ga yayi kamar yadda manzon Allah ya koyar. To wannan su ne ahlul ikhlasi wal mutaba'a, su ne ƙololuwar daraja, daraja ta farko kenan a babin ibada. Da haka duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya cika waɗannan sharuɗan. Idan za ka yi sallah, idan za ka yi sadaka, idan za ka yi karatun Alƙur'ani, idan za ka yi duk wani abu na ibada, idan za ka yi yanka, yankan nan na layya ne ko wani abu na wanda yake na ibada, ka zamanto cewa dan Allah ne za ka yi, ba dan wata manufa ba. Sannan kuma ka nemi ya manzan Allah ya koyar ya ce a yi wannan aikin. Kamar sallah wadda ita ce ake yi kullum, yadda mutum zai cika wannan sharuɗan shine ya gyara niyyar shi a wurin yin sallar, ya zama dan Allah yake yi tsantsa. Sannan idan ya zo yin sallar, ya ga cewa irin yadda manzon Allah ya ce a yi sallah haka yake yin sallah. To ya sami ikhlasi, ya samu mutaba'a. Idan ya yi dan Allah tsantsa bai yi yadda manzon Allah ya koyar ba, to ya faɗi, sharaɗi ya rushe daga cikin sharaɗin karɓan ibada. Shi yasa kashi na farko kenan wanda suka cika sharuɗan guda biyu. Kashi na biyu su ne waɗanda babu sharuɗan gaba ɗaya a cikin ibadarsu. Za su yi ibada ba ikhlasi, ba dan Allah ya yi ba, sannan kuma da ya tashi yin ma ba haka ma manzon Allah ya koyar da ibadar ba. Ya yi biyu babu kenan. Gariya ga kuma ƙirƙira abinda ba manzon Allah ya zo da shi ba a ibadar. To kaga wannan ibadar ta rushe kenan gaba ɗaya, babu ita. Shirka kuma haɗe da bid'a. Da haka ibada ta riga ta lalace. Sai kashi na uku su ne mutane masu ikhlasi amma kuma babu mutaba'a, wanda ana samun su da yawa a cikin mutane. Zai zo ya dage yana yin abu kuma dan Allah yake yi, iya sanin shi shi neman yarda Allah yake yi, amma kuma wannan abin ba haka manzon Allah ya ce a yi ba. Ga aikin da yana yi, ga tsabar ikhlasi, amma kuma me, aiki ya rushe saboda ba haka aka ce a yi shi ba. Ya ƙirƙiran ma kanshi yadda zai rinƙa yi ne da kanshi. Wani abin da ka gani kai da kanka ka san cewa manzon Allah bai yi wannan abin da sunan ibada ba. Amma kuma wani ya tsaya yana yi kuma dan Allah yake yi, dan neman yadda Allah. To wannan yi dan Allah kaɗai ba zai kuɓutar da wannan ibadar a wurin Allah ba. In ka yi dan Allah kuma dole ka yi yadda Allah ya ce a yi. Da haka masu ikhlasi, da wanda wani in yana yin abu an ce mai wannan abun ba haka ake yi ba, ko bid'a ne ko kaza ne, sai ai shi dan neman yadda Allah yake yi. Ai tun da dai dan Allah yake yi shi kenan. Ai ko dan Allah kake yi, idan baka yi yadda Allah ya ce a yi ba kuma, to wannan ibadar ta rushe. Yin ka dan Allah ba zai amfanar da kai a wurin Allah subhanahu wata'ala ba. Sai ma kashi na huɗu su ne masu mutaba'a, masu mutaba'a amma kuma babu ikhlasi. Wancan kashi na ukun an fi samun shi a 'yan bid'a ko? Tsabar ikhlasi, kaga mutum ya ruɗe yana ta nau'in, yana ta zikirorin shi iri-iri, kuma dan Allah yake yi, amma kuma ba haka manzon Allah ya ce a yi ba. To amma kuma akwai kashi na huɗu masu mutaba'a. In ka gan shi duk yadda manzon Allah ya ce a yi haka yake yi, amma kuma ba dan Allah yake yi ba. Zai yi abin daidai yadda aka ce, amma kuma niyyar ba dan neman yadda Allah ba.
Wannan su ne kashi na huɗu. Haka zai tsaya tsayin daka, duk abin da zai yi shi Ahlus sunna ne, sai yadda sunna ta ce, sai yadda manzon Allah ya koyar. Amma kuma matsalar ba dan Allah yake yi ba, aiki ya rushe kenan. Kasancewa ka Ahlus sunna kana yi yadda sunna ta ce, wannan ba zai kuɓutar da kai ba in ba dan Allah kai ba. Allah baya karɓan abin da ba dan shi aka yi ba. Haka a can kasancewarka dan Allah kake yi, kana neman yadda Allah, kuma kana yi ba yadda manzon Allah ya koyar ba, shi ma Allah ba zai karɓa ba. Allah ya turo manzon Allah ne don ya koyar da yadda za a bauta ma Allah. To da haka in kana so ka zama cikakken mai faɗar iyyaka na abudu, to ibadarka ta cika waɗannan sharuɗan guda biyu. Ya zama dan Allah kake yin ta, kuma dan neman yardar Allah kake ibada. Shine iyyaka na'budu za ta tabbata. Kamar yadda iyyaka nasta'in da kamar yadda ya gabata take ɗauke da waɗannan ɓangarorin guda biyu. Yadda da Allah da kuma dogara da Allah subhanahu wata'ala. Gwargwadon yaddarka da Allah, gwargwadon yadda kake neman taimako a wurin Allah. To haka shi ma za a iya samun wanda ya yadda da Allah, amma kuma bai neman taimakon Allah, bai dogara da Allah ba. Za a iya samun kuma wanda yana dogara da Allah, amma kuma bai aminta da Allah ba, haƙiƙanin aminta. Ana iya samun wannan yana faruwa a cikin mutane. Za ka iya dogara da mutum, amma baka amince da shi ba. Haka zai faru? Ya zama ka dogara saboda ba ka da wani, ba ka da yadda za ka yi sai shi. Shi yake ma aiki, ba wanda zai ma aiki sai shi. Ka dogara da shi, amma kuma kana shakka a kan shi, kana zargin shi, kana kokwanto a kan shi, kawai dai dan ba yadda za ka yi ne. To kaga akwai dogara, amma kuma ba amincewa. Za kuma ka iya amincewa da mutum baka dogara da shi ba. Ka aminta da wani, amma kuma ba da shi ka dogara ba, da wani ka dogara daban, saboda ka wadatu daga barin shi da wani. To amma banda wannan isti'ana ta Allah, dole sai ka zamanto ka aminta da Allah, sannan kuma ka dogara ga Allah. Ga aminta da Allah, ga kuma dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine neman taimako cikakke na haƙiƙa. Ka aminta ba wanda zai iya maka sai Allah. Ka aminta da cewa Allah mai hikima ne, shine yake yi a san da ya ga dama, lokacin da ya ga dama. Ka aminta da cewa Allah baya yin abu sai abin da yake mafi kyau, mafi zama daidai. Da haka ka samu aminci da Allah. Ka yadda Allah Rabbul alamina ne, Arhamur rahimina ne, Arrahmanur rahim ne. Ka samu aminci da wannan. Sannan kuma ka karkata da cewa ba wanda za ka dogara da shi in ba Allah ba. To sai isti'ana cikakkiya ta tabbata. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ihdinas siratal mustaqim. Bayan mutum ya yi magana da Allah subhanahu wata'ala, ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A farko ya yi kirari, ya yaba Allah, ya yi kwarzanta Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya zo ya tabbatar ma ga Allah shi kaɗai ibada, ya tabbatar ma da Allah shi kaɗai neman taimako. To wannan alama ce da ya buɗe hanya, ya ƙara samun shiga a wurin Allah. Yanzu abin da ya rage sai neman buƙata a wurin Allah ɗin. Tunda mutum ya yi yabo da kirari da duk abin da zai yi ga Allah, to yanzu yana neman kuma yanzu kaman waccan fadanci ne ya yi ga Allah. Tun daga farko har zuwa nan fadanci yake yi ma Allah. To yanzu ya gama fadanci, zai shigar da buƙatar shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai roƙi Allah cewa ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya.
Ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Bayan a baya ya ce Allah kaɗai yake bauta ma, Allah kaɗai yake neman taimako a wurin shi, to ya kyautu ya nemi hanyar da ibadar za ta inganta. Menene hanyar inganta ibadar? Shine mutum ya samu hanya madaidaiciya wadda ibadar shi za ta tafi a kai. Da haka sai ya komo yana neman shiriyar Allah zuwa ga wannan hanyar madaidaiciya domin ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah yake so, kamar yadda Allah ya yadda. A nan bai kaɗaice kanshi da addu'a ba, sai ya shigar da sauran al'umma gaba ɗaya. Ya ce, ihdina, ya Allah ka shiryar da mu, bai ce ihdini ba, ka shiryar da ni, wanda yake nuna alaƙa ta ‘yan uwantaka da ƙaunar juna a tsakanin al'umma, musamman waɗanda suka tattaru a wuri ɗaya domin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, musamman wanda suke karanta ta a cikin sallah, ihdinas siratal mustaqim. Da haka mu ɗinnan gaba ɗayanmu, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Babu wani wanda ya keɓance kanshi, mai karantawa bai keɓanta kanshi ba, wayanda suke sauraro ma ba su keɓanta kansu ba. Sai aka kawo a cikin jam'i domin ya nuna cewa mataki ne wanda duk ɗaya ake gaba ɗaya. Abu ne kuma wanda gaba ɗaya kowa yana neman shi a wurin Allah subhanahu wata'ala, wanda shine alhidaya, shine shiriya. Shine shiriya. Ita shiriya kashi biyu ce. Akwai hidayatul bayan wal irshad. Akwai shiriya ta bayani da nusantarwa da nuna wa mutum hanya. A zo a yi maka bayani, a yi maka wa'azi, a karanta maka alƙur'ani, a tunatar da kai Allah. Wannan sunanta shiriya ta bayani. An yi maka shiriya ta bayani. Shi ne Allah maɗaukakin sarki yake danganta ta zuwa ga annabawa, yake danganta ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai kai kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wace irin shiriya ce? Shine kana shiryar da mutane wurin yi musu bayani, ka fahimtar da su, kai musu wa'azi, ka karantar da su addinin Allah. Wannan shine shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi ma mutane. Shiriya kashi ta biyu kuma ita ce hidayatut tawfiq. Hidayatut tawfiq ita ce shiriya ta datarwa wadda wannan Allah kaɗai yake yi, ba wanda yake yi in ba Allah ba. Ita ce wadda Allah ya kore ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce ya Rasulullah, kai baka shiryar da wanda ka so, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. A can ya ce kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, a nan kuma ya ce baka shiryarwa da wanda ka ga dama, Allah ne yake shiryarwa. Sai zama waccan ana nufin hidaya ta bayani da karantarwa da ilmantarwa, wannan kuma da aka kore ana magana ne akan hidaya ta datarwa, mutum ya bi daidai ɗin ya karɓa. Waccan ta bayani iya a isar maka da saƙo ne, wannan kuma ta tawfiq, ya za a yi ka bi wannan abin da aka kira ka a kai. To wannan sai Allah ya ga dama, sai wanda Allah ya ga dama. Za a zo a yi wa'azi a cikin mutum 100, a ce mutum biyu ko mutum ɗaya kawai ya musulunta, shi kaɗai hidayatul tawfiq ta tabbata a kan shi. Hidayatul bayan wal irshad ta shafi kowa, kowa ya ji wa'azin, ya ji abin da aka yi, amma kuma waye ya karɓa? Shine wanda ya samu hidayatul tawfiq daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya datar da shi, ya tabbatar da shi, ya bashi wannan shiriyar, sai ya karɓi musulunci ko ya karɓi hanya madaidaiciya, ya bar abin da yake kai na ɓata, ya dawo abin da yake na daidai.
Bal da yawa mutane suna samun hidayatul bayan wal irshad, shi da kanshi ya karanta, ya gane, ya fahimta wannan hanyar da yake kai ba daidai ba ce, amma ba zai iya bari ba saboda bai sami hidayatul tawfiq ba, bai sami shiriya ta datarwa da Allah yake yi ma wanda ya ga dama daga cikin bayin shi ba. Sai ya ci gaba da zama akan ɓatan, ya san ɓatan ne. Balma wani zaka ji yana cewa ai mu ma ba ma so, mu ma muna so mu bari, a dai sa mu a addu'a. Bai sami hidayatul tawfiq ba, amma ga hidayatul bayan ya samu, ya gane abin ba daidai ba ne, ya gane abin kuskure ne, ya gane abin saɓo ne, ya sami hidayatul bayan, amma kuma bai sami hidayatul tawfiq ba. Da haka ba zai, ya kasa bari, yana ci gaba da tafiya akan abin da yake tafiya a kai. Alama ce ta cewa Allah baya nufin shi da alkhairi, Allah baya nufin shi da shiriya. Domin duk wanda Allah yake nufin shi da shiriya, to yana ganar da shi da hidayatul bayan, sai kuma ya ganar da shi da hidayatul tawfiq, ya datar da shi ya bi wannan daidai din, ya aje abin da yake da kuskure. Da haka lokacin da bawa yake addu'a yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu, wacce irin shiriya yake nema a nan? Yana neman hidayatul bayan ne ko yana neman hidayatul tawfiq? Tunda kala biyu ne ai. To wace yake roƙa a cikin sallah da yake yi?
Hidayatul tawfiq.
Ai mun daɗe muna sallah ko? Mun daɗe muna karanta ihdinas siratal mustaqim. Domin karanta wannan ayar a sallah, wacce hidayar muke hararowa muna nema a wurin Allah?
Tawfiqi.
Na'am?
Ta tawfiqi.
Hidayatul tawfiq. Duka gaba ɗaya ake nema. Duka ake nema. Kana neman hidayatul bayan, sannan kana neman hidayatul tawfiq. A koyaushe. Duk wani abu da zaka samu na ƙarin ilimi, sai da me zaka same shi? Sai da hidayatul bayan. Sai an karantar da kai wannan abun. Idan an karantar da kai kuma ya za a kai aiki da shi? Sai da hidayatul tawfiq, sannan kai aiki da shi. Da haka har ka mutu kana buƙatar waɗannan nau'o'in na hidaya, kana buƙatar wannan shiriyar. Shi yasa har abada ba a daina maimaita ihdinas siratal mustaqim, ko yaushe kana buƙatar ta. Haka kuma wani zai ce to ai ga wani shi ya riga ya daidaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake karanta ihdinas siratal mustaqim, ba kan siratal mustaqim din yake ba?
Yana kan shi.
To me yake nema kuma akai?
Ziyadatul huda.
Me yake nema na hidaya akai? Eh?
Ƙarin shirya.
Yana neman tabbata akan hanya. Duk yadda ka kai ka da hawa siratun mustaqim, to kana neman shiriyar Allah ya shiryar da kai ka tabbata akai, kakka zame. Shi yasa aka ba da rabbana la tuzigh qulubana ba'da me? Ba'da id hadaitana. Ya Allah kakka zamar da zukatanmu bayan ka riga ka shiryar da mu, muna kan shiriya kuma mu zo mu zame. To wanda yake jin tsoron zamewa akan shiriya, me yake buƙata? Yana buƙatar maimaita ihdinas siratal mustaqim. Yana buƙatar ihdinas siratal mustaqim a koyaushe a rayuwar shi, kai ya zame. Zai iya yiwuwa an jima ya zame, zai iya yiwuwa gobe ya zame, zai iya yiwuwa sai ya zo zai mutu. Wa inna ar-rajula la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Zai iya yiwuwa sai ya zo gabza a zara rashi ya zame.
Subhanallah.
To kaga kenan babu lokacin da mutum bai buƙatar ihdinas siratal mustaqim. Har a zararan mutum yana buƙatar ihdinas siratal mustaqim. Shi yasa za mu gane hikimar wajabta Fatiha a cikin kowace sallah mutum zai yi.
A ko da yaushe, a kowane lokaci. Saboda ba lokacin da kake baka da buƙata zuwa ga ihdinas siratal mustaqim. Mutum ya roƙi Allah, Allah ya shiryar da shi, ya shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. To menene Siratul Mustaqim din? Ba zai yiwu dai mutum ya rinka roƙon abin da bai sani ba ko? Wala Allah ka shekara 20 kana addu'a ihdinas siratal mustaqim. To menene siratal mustaqim din da kake roƙa ɗin nan kullum a wurin Allah subhanahu wata'ala? Maganganun malaman tafsiri akan Siratul Mustaqim ya zo daban-daban, amma dukkanin sun an tattara su, ma'anar su ma'ana ɗaya take komawa. Waɗansu daga cikin malamai suka ce Siratul Mustaqim shine alƙur'ani. Ana kana roƙon Allah, Allah ya shiryar da kai zuwa ga hanyar alƙur'ani, shine ihdinas siratal mustaqim. Waɗansu kuma suka ce a'a, Siratul Mustaqim shine al-islam, musuluncin gaba ɗaya shine Siratul Mustaqim. Dakan kace ihdinas siratal mustaqim, kana roƙon Allah, Allah ya shiryar da kai hanyar musulunci, ka gane ta, ka karɓe ta, ka hau kanta, kuma ka ci gaba da tafiya a kai, kuma ka dawwama a kai har ka mutu. Wayannan abubuwan guda huɗu. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da as-siratul mustaqim shine al-haqqu, gaskiya. Kana roƙon Allah ya shiryar da kai zuwa ga hanyar gaskiya. Duk inda gaskiya take, Allah ya shiryar da kai, ya fahimtar da kai ita, ya baka ikon bin wannan gaskiyar da aiki da ita da kuma dawwama a kanta har ka mutu. Waɗansu kuma suka ce a'a, Siratun mustaqim ana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da khalifofin shi Abubakar da Umar. Shine aka rawaito daga Abul Aliya Ar-Riyahi rahimahullahu ta'ala, har wani da yaji yake faɗa ma Hasanul Basri, yake cewa ga abin da Abul Aliya ya fassara wannan ayar da shi, cewa siratun mustaqim ana nufin manzan Allah da Abubakar da Umar. Hasanul Basri ya ce sadaka wa nasaha, ya yi gaskiya wannan fassarar da ya yi, kuma ya yi nasiha ga al'umma. Wannan su ne abubuwan da malaman tafsiri suke fassara ma'anar siratun mustaqim da shi. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, bayan ya kawo waɗannan maganganun gaba ɗaya, sai ce dukkansu gaskiya ne, dukkansu kuma suna ɗaukan ma'anar siratun mustaqim. Sai ce abin da ya sa maganar ma duka za ta iya komawa akan ma'ana ɗaya, sai ce domin duk wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya yi koyi da Abubakar da Umar, yana kan me kenan?
Yana kan siratal mustaqim.
Ya bi musulunci kenan. Kenan bin manzan Allah da Abubakar da Umar shine me? Shine bin musulunci. Wanda kuma duk ya bi musulunci, ya ce to kuma wannan ai ya bi Ƙur'ani kenan. In baka bi Ƙur'ani ba, ai baka bi musulunci ba. Kenan wanda ya bi musulunci ya bi Ƙur'ani. Wanda kuma ya bi Alƙur'ani, to wannan ya yi riƙo da igiyar Allah, hablullahi matin, wanda kuma wannan hablullahi matin ɗin shine as-siratul mustaqim, shine hanya madaidaiciya. Da haka kenan ma'anar hanya madaidaiciya shine tsayuwa da riƙo akan hanya ta addini, abin da manzon Allah yake kai da sahabban shi, abin da Alƙur'ani ya zo da shi dama shine abin da manzon Allah da sahabbai suke kai, abin da musulunci ya zo da shi shine abin da Alƙur'ani da manzon Allah da sahabbai suke kai. Sai zama wannan duka shine as-siratul mustaqim, kuma wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Ma'anar ta huɗu kenan wanda suka ce gaskiya ita ce Siratul Mustaqim. Akwai wata gaskiya da ta wuce musulunci?
Babu.
Babu gaskiyar da ta kai musulunci. Da kan ka roƙi Allah ya shiryar da kai hanyar gaskiya, to hanyar musulunci Allah zai ɗora ka akai. To haka in ka roƙi Allah ya shiryar da kai hanyar gaskiya, to hanyar manzon Allah da Abubakar da Umar zai ɗora ka akai.
Haka in ka roƙi Allah ya ɗora ka akan, ya shiryar da kai hanyar gaskiya, to zai ɗora ka akan hanyar Ƙur'ani. Da haka maganganun gaba ɗaya a haɗe suke da juna, ba sa rabuwa da juna. Za a iya cewa akwai wani wanda yake akan hanyar gaskiya amma ba akan hanyar Ƙur'ani ba? Ko ga wani akan hanyar gaskiya amma ba a hanyar manzon Allah da Abubakar da Umar ba? Ko gashi akan hanyar gaskiya amma ba a hanyar musulunci ba? Ba zai yiwu ba.
Lallai.
Duka waɗannan ma'anonin gaba ɗaya a haɗe suke a wuri ɗaya. Sai ka haɗa su za ka zama kana kan siratun mustaqim. Da haka in ka roƙi Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya, bana kana roƙon shi ya ɗora ka akan hanya ta musulunci, haƙiƙanin musulunci. Kuma da waɗannan ma'anonin abubuwan guda huɗu, kana roƙon shi Allah ya fahimtar da kai, ya nuna maka gaskiya. Sannan kana roƙon Allah in ya nuna maka ya baka ikon bi, domin akwai wanda Allah yana nuna mai gaskiyar amma kuma ba zai iya bin gaskiyar ba. To kana neman Allah ya baka ikon bi. Idan kuma ka hau hanyar ka fara tafiya a kai, kana roƙon Allah ya tabbatar da kai akan hanyar kakkaza ne. Da haka duka wannan yana ƙarƙashin addu'ar ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta mana mecece hanya madaidaiciyar. Ba faɗa mana hanya madaidaiciyar da sifarta ba, shi yasa ma malamai suka ta kawo waɗannan a matsayin su ne siratun mustaqim ɗin. Sai aka faɗa mana suwaye ma'abota siratun mustaqim ɗin. Yanzu kamar mutum ya yi addu'a ya roƙi Allah ya nuna mai hanya da zai tafi a kai. Me ya rage bayan nuna hanya? Idan ka samu hanyar tafiya, me ya rage?
Sai
Sai kama hanya. Me kake buƙata a hanya? Me mutum yake buƙata a hanyar tafiya?
Abokan tafiya.
Yana buƙatar abokan tafiya. Yana buƙatar abokan tafiya. Sai ya roƙi abokan tafiyar. Su ne siratal ladina an'amta alaihim. Allah ka ɗora ni a hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Irin hanyar waɗannan nake so ya zama su ne abokan tafiya. Ma'ana Allah ka shiryar da ni hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai musu ni'ima. Su wane ne waɗanda Allah ya musu ni'imar wanda mutum yake roƙon Allah ya haɗa shi da su, ya ɗora shi akan hanyarsu? A nan Allah bai faɗa mana su wane ne ba. Amma wani wuri Allah maɗaukacin sarki ya yi bayanin su wane ne alladina an'amta alaihim ɗin da ake neman a kasance tare da su. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai wanda ya ɗa'a ga Allah, da ya ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan yana tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima. Yana tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima. Su ne dai waɗancan da kake roƙon Allah ya ɗora ka a hanyarsu, siratal ladina an'amta alaihim. Su ne fa'ula'ika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Su wane ne waɗanda Allah ya musu ni'imar? Sai Allah ya ce su ne minan nabiyyina, su ne annabawa, wasiddiƙina da siddiƙai, washuhada'i da shahidai, wasalihina da salihan bayi na ƙwarai. Haka waɗannan su ne mutanen da kake roƙon Allah kullum a sallah ya ɗora ka kan irin hanyar da suka tafi a kai. Kana so ka tafi a irin hanyar da annabawa suka tafi. Kana so ka tafi a irin hanyar da as-siddiqin suka tafi. Wane ne sayyidu siddiqin? Shine Abubakar radiyallahu anhu, wanda da an ce as-siddiq a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai tsaye tunani yana tafiya zuwa gare shi.
To kana roƙon Allah ya ɗora ka akan hanyar siddiƙina. Kinan babu yadda za a yi wanda zai zagi siddiƙina ya iya hawa hanyar siddiƙi. Shi yasa wannan tana daga cikin ayoyi, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa, da take raddi akan Rafidawa, ‘yan Shi'a masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka zo kana addu'a ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, kuma su wane ne alladina an'ama Allahu alaihim din? Su ne annabiyina was siddiqina. Sannan kuma a wuri ɗaya ka zo kana zagin Siddiqul Akbar. Wannan kadai ya isa dalili da zai tabbatar maka hanyar da kake kai ba ita ce siratun mustaqim ba. Domin siratun mustaqim ita ce siratus siddiqina wanda kake zagi. To ba zai yiwu ya zama an haɗa hanya ɗaya ba kuma. Naka Allah ya ce su ne annabiyina was-siddiqina wash-shuhada da shahidai. Su wane ne shahidai a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Suna da yawa, amma dai akwai sayyidu shuhada, shine Hamza, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Sannan bayan shi akwai shuhada manya-manya kamar su Umar ibn al-Khattab, wanda yake addu'a Allah ya azurta shi shahada a Madina. Wani daga cikin sahabbai yana ta mamaki, yace ina mamakin addu'ar Umar da Madina ta zama daular musulunci gaba ɗaya, hedikwatar musulunci, kuma yana kalifar musulunci, kuma yana addu'ar shahada a Madina. Ta ya haka zai kasance? Ya ce ban tabbatar da haka ba sai da aka kashe shi a cikin masallaci a Madina yana sallah, kuma ya zama kafiri ne ya kashe shi, ya samu shahada. Sannan naga inda Allah ya karɓi ta addu'ar Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wannan shahidi ne ko ba shahidi bane?
Shahidi.
Ga kuma shahidu dar, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ai mai izini ya shigo, wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu, ai mai albishir da aljanna akan wani bala'i da zai same shi. Kuma bala'in ya same shi, aka kashe shi. Haka Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, shi ma haka yana khalifan musulmi, shi ma aka samu waɗan ta'adda ya kashe shi. Dukansu suka yi me? Suka yi shahada. Da haka khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-khulafa'ur rashidun, daga as-siddiquna sai ash-shuhada, daga siddiquna sai shuhada. Da haka su ne ake addu'a siratal ladina an'amta alaihim, su ne alladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina, da kuma hanya ta sauran salihan bayi, wanda duk salihin bawa dama yana ƙoƙarin ya tafi akan wannan hanyar. Sai Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Wannan ya kyautata wa'annan su zama su ne abokan tafiya akan siratun mustaqim. In ya zama hanyar da zaka tafiya akan ta, abokan tafiyarka su ne waɗannan, to hanya ta yi kyau, abokan tafiya sun yi kyau. Shine ma'anar wa hasuna ula'ika rafiqa. Shi yasa Allah ya ce zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wannan falala ce daga Allah, ya isha Allah subhanahu wata'ala ya zama masani wanda ya san duk abin da yake faruwa da abin da zai faru da abin da ma ba zai faru ba, inda zai faru Allah ya san yadda zai kasance. Da haka wannan shine ma'anar siratun mustaqim. A lokacin da mutum yake addu'a, yake karanta Fatiha ko yake sauraron Fatihar a cikin sallah, to dole ya rinka hararo da waɗannan ma'anonin. Gwargwadon ma'anonin da kake hararowa a addu'ar da kake yi, gwargwadon rabon abin da kake samu na karɓar addu'ar a wurin Allah.
Shi yasa da Allah ya ce a hadithul qudsi, idan bawa ya karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce me? Hadha baini wa baina abdi. Sai ya ce wa li abdi ma sa'ala. Abinda kuma bawa zai roƙa za a bashi. In ya gama ihdinas sirat, in ya gama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zai fada addu'ar ihdinas siratal mustaqim. Allah kuma ya ce wali abdi ma sa'ala. To wani sai shekara yana karanta ihdinas siratal mustaqim din, ya manta ma addu'a yake yi a sallah. Ya manta abin da yake sauraro daga bakin liman din addu'a ne. Ya manta ya hararo buƙatun shi na wannan ihdinas siratal mustaqim din a cikin abin da ake karantawa. Da haka sai ai ta karantawa ana wucewa ba tare da ya amfana da wannan addu'ar da ake yi a koyaushe ba. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim. Mana ina neman ka shiryar da ni hanyar waɗanda kai musu ni'ima, banda hanyar waɗanda aka yi fushi da su. Wala dallin, kuma banda hanyar ɓatattu. Ma'ana ka ɗora ni a hanyar waɗanda kai musu ni'ima, amma kada ka shiryar da ni hanyar ɓatattu, kakka shiryar da ni hanyar waɗanda aka yi fushi da su. A nan akwai ladabi na magana a wurin addu'a. Da mutum ya tashi sai ya ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai Allah kai musu ni'ima. Sai ya ce ghairil maghdubi alaihim, banda hanyar waɗanda aka yi fushi da su. Bai ce banda hanyar waɗanda kai Allah kai fushi da su ba. Sai bai danganta fushin zuwa ga Allah ba. Sai ya danganta maganar zuwa ga me? Alama lam yusammi fa'iluhu. Aka gina maganar akan wanda ba a faɗi wanda ya yi abin ba. Amma a ni'ima sai aka kawo wanda ya yi ni'imar.
Allah.
An'amta alaihim, wayanda kai musu ni'ima. Wayannan kuma banda hanyar waɗanda aka yi fushi da su. Waye ya fushi da su ɗin?
Allah.
Allah ne ya fushi da su. Allah ne ya fushi da su, amma sai ba a danganta abin zuwa ga Allah ba. Aka ce waɗanda aka yi fushi da su, wala dallin, kuma banda hanyar ɓatattu. A nan an raba mutane gida uku: alladhina an'amta alaihim, da kuma al-maghdubi alaihim, da kuma ad-dallin. Kashi uku kenan. Mutum baya fita daga cikin waɗannan kashin guda uku. Dole yana cikin ɗaya. Ko dai yana cikin alladhina an'amta alaihim, ko kuma yana cikin al-maghdubi alaihim, ko kuma yana cikin ad-dallin. Saboda hidaya da aka roƙa a baya, aka ce ihdinas siratal mustaqim. Shiriya tana ginuwa ne akan abubuwa guda biyu. Tana ginuwa ne akan abubuwa guda biyu. Shine al-ilmu wal amal. Ilimi da aiki shine shiriya. Da ni'imar da Allah yake ma wa'yancan alladina an'amta alaihim din. Dukansu sun samu me? Sun sami ilimi kuma sun samu aiki da ilimi. To idan mutum ya samu waɗannan abubuwan guda biyu, to ya shiga cikin alladina an'ama Allahu alaihim. Ya shiga cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima. Yana da ilimi kuma yana aiki da ilimin. To wannan su ne kashin mutane na farko. Duk abin da ya sani na ilimi zai yi ƙoƙari ya yi aiki da abin da ya sani. To wannan ya kama hanyar Siratul Mustaqim. Ya kama hanyar Siratul Mustaqim, hanya madaidaiciya. Sai kuma kashi na biyu shine wanda zai sami ilimin amma kuma baya aiki da ilimin. Ga ilimin amma babu aiki da ilimin, sai mutum ya rinka aiki da son zuciya. To wannan shine mafi girman abin da yake janyo fushin Allah ga bawa.
Shi yasa sai aka ce al-maghdubi alaihim, waɗanda Allah ya fushi da su, su ne waɗanda suke da ilimi amma ba sa aiki da ilimin. Ga tarin sanin amma kuma babu aiki da sani. To wannan shine wanda Allah ya fushi da su. Allah ya kwashe albarkarsu kenan. Ga ilimi dan da shine tarin albarka, amma Allah ya fushi da su, ya kwashe albarkar ilimin, da haka ba za a ga aiki ba. Sun zama cikin waɗanda Allah ya fushi da su. Shi yasa aka fassara waɗanda Allah ya fushi da su sai a ce suwa?
Al-yahud.
Sai a ce Yahudawa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya fassara wannan a hadisin Adi ibn Hatim wanda ya zo a Musnad na Imam Ahmad da Aljami na Imam Tirmidhi. Ta al-maghdubi alaihim sune al-yahud, ad-dalluna sune an-nasara. Saboda su ne wannan sifar ta fi tabbata a kansu. Yahudawa suna da tarin ilimi, sun san attaura, sun san ilimi. In Allah zai yi magana da su zai ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. A wata ma'anar daga cikin ma'anonin fassarar ayar, ma'ana sun san littafin kamar yadda suka san 'ya'yansu. Akwai ilimi Allah ya ba su, amma kuma babu wanda ya kai su rashin aiki da ilimi. A iliminsu sun san wane ne manzan Allah, sun san menene sifofin shi, amma duk da haka suka kangare, suka kafirce mai, suka ƙi yin imani da shi. Har yau suna karanta attaura, har yau suna sane da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yau kuma su ne baya-baya a wurin shiga addinin musulunci. Saboda me? Saboda ilimi ne da rashin aiki da ilimin. Da haka Allah ya fushi da su, suka zama al-maghdubi alaihim. To haka duk wanda ya sifanti da wannan sifar a kowace al'umma yake, ko a al'ummar manzon Allah ne, ko a Yahudawa ne, ko a Nasara ne, to yana cikin al-maghdubi alaihim. Da haka duk wanda ya sifanti da wannan sifar shi ma haka ne. Idan mutum yana da ilimi baya aiki da ilimin, to yana cikin waɗanda Allah ya fushi da su. Ya yi kamanceceniya da Yahudawa. Shi yasa Allah in yana magana akan siyaƙin Yahudawa, Allah ya ce qul a'unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah. Man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Allah ya ce su ne sharrin mutane a wurin Allah, su ne waɗanda Allah ya fushi da su. Allah ya juyar da wasu daga cikinsu suka zama aladu, waɗansu ya shafe su ya mai da su birai, duka a cikinsu. Sai Allah ya sifanta su da cewa man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi, waɗanda Allah ya la'ance su, Allah ya fushi da su. Shi yasa sun fi kowa rabo a cikin ghairul maghdubi alaihim, su suka fi kowa shiga. To haka duk wanda ya ɗauki wannan sifar, ka yi karatu ka ƙi yin aiki da karatun, to wannan rabayin kai ma ya shafe ka. Al'ummar manzon Allah gaba ɗaya suna neman tsari daga hanyarka, cewa kada Allah ya ɗora su a irin hanyarka, ghairil maghdubi alaihim. Haka ad-dallin, manzon Allah ya fassara su da nasara, saboda su suka fi kowa cika wannan sifar. Akwai son ibada amma kuma akwai jahilci. Akwai son ibada amma akwai jahilci, saɓanin Yahudawa. Akwai kangarewa da ƙin ibada amma kuma akwai ilimi. Su kuma waɗannan akwai son ibada. Can ne za ka ga ar-ruhban da al-qissisin. Dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Za ka ga rabaran rabaran gashi nan, wani saboda tsabar ibada ko takalmi baya sawa, Wani saboda tsabar ibada ko aure baya yi, saboda tsabar san bautar Allah.
Ba aure.
Haka suke zama, amma kuma tsabar jahilci, ba su ma fahimci addinin ba, ba su ma fahimci attauran ba, balle injilan. To duk wanda ya sifanti da wannan sifar, to ya zama ɓatacce. Domin ɓata shine ka rasa shiriya, ka rasa shiriya. Shiriya kuma ina take? A ilimi. In baka da ilimi, baka da shiriya. In baka da shiriya kuma, kai ne ɓatacce. To sai ya zama su ne addaluna na farko. To haka duk wanda zai zo ya zauna ya ce shi ibada tsantsa, shi ɗan ibada ne amma ba ilimi, to wannan ɓatacce ne. Wannan yana da rabo a cikin addallina. Shi yasa ake ta samun wannan da yawa a cikin wannan al'ummar a da da yanzu. A samu mutum ya zauna shi kawai zahidi ne, ko shi kawai zakiri ne kawai. A same shi ko hukunce-hukuncen alwala bai sani ba, washi ya zauna zikiri kawai yake yi. A ina wannan zikirin? Ai ba zai amfane ka ba. Ka aje zikiri, ka je ka koyi karatu. Ya nuna maka hanyar da karatun zai nuna maka hanyar da ake zikirin Allah na gaske. Ko ya je ya samu wani wuri ya kulla kanshi, wai shi kalwa yake yi. A ka aje kalwa, ka je ka nemi ilimi. Ita za ta nuna, ilimin zai nuna ma yanda ake kalwa ta haƙiƙa ta gaske. Amma duk abin da ka ɗauka na ibada ka shiga ba tare da ilimi ba, to za ka samu rabo a cikin addallin, za ka samu rabo a cikin addallina. Shi yasa ba a bauta ma Allah sai da ilimi a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda wannan ma Imamul Bukhari ya buɗe babi a cikin Sahihul Bukhari, babun al'ilmu qabla al-qawli wal amal, babin da zai yi magana akan cewa sai an fara ilimi kafin a yi magana ko aiki a musulunci. Sai ka san hukunci sannan za ka bauta ma Allah, ba wai kawai kaga ana yi kai ma ka kama ba. Daka musulunci sai ya zo ya game waɗannan abubuwan guda biyu, ya kwashe abin da Yahudawa suke da shi na alkhairi. Me suke da shi na alkhairi? Ilimi. Ya wurgar da abin da suke da shi na sharri, shine rashin aiki da ilimi. Ya biyo Nasara, ya kwashe abin da suke da shi na alkhairi, shine me?
Ibada.
Ibada da aiki. Ya watsar musu da abin da suke da shi na rashin kyautawa, shine rashin sani.
Jahilci.
Sai ya haɗo alkhairin da yake cikin Yahudanci, ya kwaso alkhairin da yake cikin Nasara, sai ya haɗa, sai ya zama musulunci cikakke, sai ya zama al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da haka yanzu kana addu'a ne Allah ya sa, da kake cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ma'ana Allah ya sa kai ilimi kuma Allah ya sa kai aiki da ilimin. Allah ya sa kai ilimi kuma Allah ya sa kai aiki da ilimin. Waccan ibadar da kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ma'ana ka gina ta akan ilimi, sannan ka yi aiki da abin da ka sani na ilimin. To wannan shine haƙiƙanin wannan addu'ar da abin da bawa yake nema a wurin Allah subhanahu wata'ala dangane da wannan. Idan ka samu tabbatuwa da karɓuwa akan wannan addu'ar, to ka samu kuɓuta da tsira duniya da lahira. Domin ka samu zama mai ilimi kuma ka samu zama mai aiki da ilimin. Wannan shine hidaya ɗin, shine shiriya, shine ma'anar shiriya, ilimi da aiki da shi. Shi yasa Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Idan shiriya ta zo muku daga gare ni, menene shiriyar? Shine ilimi da aiki da ilimin. Allah ya ce to duk wanda ya bi shiriyar, to wannan ba zai bata ba, fala yadhillu, ba zai zama cikin addallina ba inda yayi ilimi yayi aiki da shi. Wala yashqa, kuma ba zai taɓe ba, Ba zai zama cikin maghdubi alaihim ba, domin duk wanda Allah ya fushi da shi ya taɓe. Da haka kenan Allah yana buƙatar mutum ya zama ya cika waɗannan ɓangarorin guda biyu, ya cika kamala ta ilimi, sannan ya samu kamala kuma ta aiki da ilimin. Ilimi ɗan kaɗan wanda za ka yi aiki da shi ya fi alkhairi fiye da tarin ilimi wanda ba za ka yi aiki da shi ba, wanda zai zama hujja a kan ranar al'iyama. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda waɗanda kai fushi da su kuma banda hanyar batattu, ka sa ni a hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Da haka kowa zai iya gane a cikin waɗannan kashe-kashen guda huɗu a cikin al'ummar manzon Allah a wanne kashi yake karkata, a wanne kashi ya samu kanshi. Da haka dole ne musulmi ya tashi ya nemi ilimi, dole ne ya bauta ma Allah da ilimi. Ba a bautar Allah da jahilci. Musulunci bai yarda da jahilci ba. Shi yasa wahayin farko a musulunci shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ayi karatu da shi aka fara buɗe addinin gaba ɗaya, saboda kada mutane su zama irin nasara. Sannan aka yi umarni na farko a cikin Alƙur'ani shine aiki. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, saboda kada a zama irin Yahudawa wanda ba aiki. Sai aka ba mu duka ɓangarorin mu tattaru mu yi gaba ɗaya, saboda mu zama waɗanda Allah ya yi ma ni'ima. Al'umma ta ni'ima su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haqqan. Idan an karanta wannan ayar ko wannan sura an kai ƙarshe, abu ne wanda yake mustahabbi mutum ya ce amin a lokacin da ya karanta suratul Fatiha, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imamu Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah suka rawaito daga Wa'il Ibnu Hujr radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na ji shi ya karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya ce sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce amin, sai ya ce madda biha sautahu. Manzon Allah ya yi maddar sautin shi, ya ja sauti ya ce amin. A wata riwayar kuma rafa'a biha sautahu, ya ɗaga sautin shi da wannan amin ɗin, ba asirce ba. Haka kuma Imamu Abu Dawud da Ibnu Majah sun rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah yadda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ce amin, ya ce hatta yasma'u man yalihi min as-saf, sai da ya ji yadda waɗanda suke bayan shi a sahu gaba ɗaya kowa ya ji amin ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana ba a asirce manzon Allah yayi ba. Haka kuma manzon Allah yayi umarni idan liman yayi amin a sallah, mamu ma su yi amin, kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce idan ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin kuma ku ce amin. Shi yasa da yawa malamai suka tafi akan cewa mamu ba sa cewa amin sai liman ya ce amin. Idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, za a jira shi ne ya ce amin, sannan sai mamu su ce amin, ba tare da liman ake yi ba. Shine ma'anar idza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. Daka wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan sura mai albarka ta ƙunsa. Wannan sura tana da mas'aloli masu yawa wanda ba za su iya ƙididduguwa ba. Ita kaɗai in za a yi tafsirinta da haƙƙi tana buƙatar watan Ramadan cikakke domin fahimtar abin da wannan surar ta Fatiha take ɗauke da shi. Shi yasa za mu ga malamai tun daga zamanin da har zuwa yau suna rubuta littattafai akan tafsirin suratul Fatiha ita kaɗai. Za ka samu littattafai sama da 50 Waɗanda na malamai daban-daban wanda sun rubuta akan tafsirin Suratul Fatiha, banda kuma tafsirin da kowane littafin tafsiri na duniya ana buɗewa da tafsirin Suratul Fatiha a ciki.
Ya ƙunshi.
Haka in mutum yana neman bayani akan Suratul Fatiha, zai ƙarar da shekaru yana karatu akan abin da aka tattara akan Suratul Fatiha, bai ƙare ba. Al-Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin shi ya kawo mas'aloli, kusan mas'aloli 80 ya tattauna a kansa akan Suratul Fatiha. To haka Fakhruddin Razi yake cewa a cikin wannan surar za a iya fitar da mas'ala 1000, za a iya fitar da mas'ala 1000 a cikin Suratul Fatiha. Naka ba abin mamaki ba ne a kanta, saboda ita ce khulasatul Qur'an. Ta ƙunshi duk abin da Alƙur'ani ya ƙunsa gaba ɗaya, shine aka taƙaice shi, aka dunkule shi, aka kawo shi a dunkule, ya zama aka matsayin muƙaddima ta Ƙur'anin. Haka nan gaba da za a fara daga Suratul Baqara har Suratul Nas, sharhi ne na abin da Suratul Fatiha ta ƙunsa, saboda matsa girmanta da kuma abubuwan da take ɗauke da su. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Amin.
Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.